ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri mai albarka na auratayya. Kada a manta dai muna ci gaba da amsoshin tambayoyinku wanda kuka turo. Yau ma insha Allahu, kamar yadda shirin da ya gabata, za a karanta wannan tambayoyi insha Allahu, ga malam zai ci gaba da amsawa. Allah gafarta malam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Na'am. Kai tsaye mai tambaya na farko yana cewa, Allah gafarta malam, ina da mata guda biyu. A koda yaushe ina bibiyar shirinka, kamar yadda ka ba da shawara a wani shirye-shirye naka, ya kamata a raba mata biyu kowace da gidanta daban inda ikon yin haka. To haka na ɗauki wannan. To amma inda na samu tarnaƙi ko turjiya shine akwai yawan zargi. Na ci wani abu a can, ko na aikata wani abu a can, ko na kai wani abu a can. Sai na yanke shawarar haɗa su guri ɗaya domin kowace ta ga abin da nake yi ko nake ni na samu nutsuwa, ita ma ta samu nutsuwa. Sai dai matsalar na samu turjiya da ƙin yadda daga wajen uwar gidana, wanda ko da yaushe ita take bani matsala. To Allah gafarta malam, ko da yaushe muna sauraron shirin ka, ita ce ma take yawan kawo min shirye-shiryen ka nake saurara. Shin ko tambaya ta a nan, wace shawara malam zai bani? Daga Sa'id Muhammad.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi addinin Allah addini ne mai sauƙi.
Na'am.
Dinin lahi yusrun.
Na'am.
Addinin Allah mai sauƙi ne.
Na'am.
Addinu ja'a li jalbi maslahatil wara. Addini ya zo ne domin jawo maslaha ga al'umma.
Na'am.
Sannan addinu mabaniyun alal masalihi.
Na'am.
An gina addini ne don maslaha.
Na'am.
Sannan addinu ja'a li sa'adatil bashar.
Haka.
Wal intifai shar'an wa darar.
Na'am.
Addini ya zo ne don ya azurta mutane, ya ba su lafiya, ya ba su zaman lafiya, ka fahimtar juna. Shi asalin haɗa mata ko raba su al'ada ce.
Na'am. Na'am.
Wata al'ada tana haɗa mata kuma shari'a bata hana ba.
Na'am.
Wata al'ada tana raba mata kuma shari'a bata hana ba.
Na'am.
Akwai lokacin da haɗa mata ya fi daidai gare ka gare su.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma lokacin da raba su ya fi maslaha a gare ka da gare su. Da haka sai mata suka kasu kashi huɗu dangane ga haɗa su ko raba su.
Na'am.
Akwai matan da ka haɗa su guri guda sai a yi ta tashin hankali, ta rigima.
Da gaske.
Kai hankalinka bai kwanta ba, su nasu bai kwanta ba.
Suna su Haka.
Wata ma ta haɗi ta samu hawan jini, wata ma ta haɗi zuciya ta mutu.
Haka. Haka.
Ai ta rigima, ai ta daru, ai ta dambe, ba kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Akwai kuma waɗanda in ka raba su, to sai ka raba su za a samu tashin hankalin.
Ya salam.
Musamman ka haɗu da mai zargi.
Aka
In ka kawo mata kaza ɗaya sai ta ce an kai biyar can.
Haka.
In ka kawo mata atamfa ɗaya ta ce uku aka kai can. In bata ganka ba tana zargin kana can. Saboda haka ta takura ka, ta takura waccan.
Haka.
Kuma a sami yan gulma ma wasu lokutan su je su ɗauko abin da ake a can gidan, su zo su kawo nan, su ɗauki na nan gidan su kai can.
Haka.
Saboda haka sai kaga kai a cikin wahala, su a cikin wahala.
Haka.
Ko kuma lokacin da matan su da kansu suke so a haɗa su. Akwai kuma lokacin da su da kansu za su ce gaskiya ka raba mu. Da haka aka ce kafin mutum ya aure sai ya shawarci matar.
Na'am.
Ni fa haɗa ku zan a gida ɗaya.
Haka.
In kin yadda.
Haka.
In muke yadda ba a fasa auren. Don ba ni da ƙarfin da zan iya raba ku.
Haka.
Ko kuma ni ina da halin haɗa ku, ina da halin raba ku.
Haka.
In kina son a haɗa ku, ina da guri yalwatacce da zai ishe ku a haɗa ku.
Haka.
In kina son a raba ku, ina da halin ma da zan raba ku.
Na'am.
Sana ko waɗanda ana zaunan kai da kanka za ka ga cewa ƙara ka raba su.
Haka.
A kuma lokacin da ana zaunan kai da kanka za ka ga cewa ya kamata A raba su.
a raba su. Haka.
Akwai lokacin da su da kansu za su nemi ka haɗa su. Akwai kuma lokacin da su da kansu za su nemi ka raba su. Da haka kenan haɗuwan mata a gida ɗaya ko a mazauni ɗaya Ko kuma rabuwarsu yana koma zuwa ga maslahan mai gidan da maslahar su matar da kuma abin da zai fi zame kowa alheri. To kaga ita wannan matar taka tana cikin nau'in matan da suke da zargi. Yanzu da suna haɗe aka raba su, kuma an raba su ma ba a zauna lafiya ba.
Haka.
Cewa ita tana zargin cewa ana yin wani abu a can da ba a yi a nan, kuma dama ɗabi'a mai zargi da mai waswasi kenan, shi ba abin da za ka yi ka fita. Kuma an ce za a haɗa, sun ce bata yadda ba, kuma an raba su kuma ta ce bata yadda ba. To kaga wannan bata nemi maslaha ba.
Haka.
Kuma kai ɗin nan jajirtaccen mai gida ne wanda kake duba maslahar addini, kake duba maslahar iyalinka, da haka yadda kana da halin ka raba su kuma ka raba su. Kuma bayan ka raba su ne kun ka samu kwanciyar hankali, wanda dama fatan da ake zato kenan, in an raba sun hankali ya kwanta.
Haka.
Wannan bata ga wannan ba, wannan bata ga wannan ba, balle kishin wata ya tashi ta zo ta kama rigima.
Haka.
To sannan wani ko zaka ga haɗawar haɗawa ce irin dai ta gida ne guda ɗaya amma yana da ɓangare guda biyu.
Haka.
Ko kuma wani estate ne ma kowace da ɓangarenta daban. Wani kuma a sama ne da ƙasa, wani a an yi hanya ko an yi iyaka ko an yi ƙyaure, nan ɓangarenta da kicin ɗinta daban, ɗakinta da komai nata daban, nan ma daban. Wasu kuma za ka ga a ban ɗaki ɗaya ma suke tarayya, a tsakar gida ɗaya suke tarayya, a falo ɗaya suke tarayya, ɗaki ɗaya ne ba a tarayya, amma za ka ga rumfa ce mai ɗaki biyu ko uku.
Haka.
Ni na san gidan ma da yake gida ɗaya ne mai falo ɗaya, mai ɗaki huɗu, mai ban ɗaki ɗaya.
Wane mutum.
Matan nan duka a ban ɗaki ɗaya suke tarayya, a kicin ɗaya suke tarayya, sannan a tsakar gida ɗaya suke tarayya, sannan kuma a falo ɗaya suke tarayya, a falon ne kowace aka yi mata ɗakin ta daban.
Gida ɗaya.
Kuma haka suka rayu shekaru aru aru har muka taso ma muka tarar da su, ko ba wata fitina ba tashi hankali.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To saboda haka ina ga kafin a yi aure ya kamata a daddale wannan. Idan mace ta nemi a haɗa su, bayan ka haɗa su ta nemi a raba su, to kuma haƙƙinka ne rabawar.
Na'am. Na'am. Haƙƙin miji ne kenan.
Haƙƙin miji ne, in ya ga dama ya raba, in ya ga dama kai raba.
Haka.
In kuma ta nemi a raba su, bayan ka raba su kuma sai ta nemi a haɗa su, to kuma haƙƙinka ne haɗawar. Tun daga abin da ta nema da farko, kuma addini ba zai zama wasa ba.
Na'am, nan ma dai.
Kin sa sharaɗi an karɓa, ni zan aure ka amma ba zan zauna gida ɗaya da uwar gidanka ba, ka ware min guri na, ka yadda ka ware mata. Kuma daga ba ta ɗauko fitina cewa ana yin wani abu a can sai an haɗa, to sai ka ce kai ko ba za ka haɗa ba.
Haka.
Haka kuma idan mace tana ganin cewa raba wanda ake yi wani abu ake yi a can wanda ake ɗaukan alhakinta, sai ka nema haɗa ta ƙi yadda, to kuma kaga a nan bata nemi maslaha, bata nemi zaman lafiya ba.
Haka.
An raba kin ce ba a kyauta miki ba, kuma za a haɗa kin ce ba a kyauta miki ba. To kin ga dai ba kya son zama da waccan ne. Wataƙila duk abin da take kawa so take ta matsa maka ko ta takura maka ko ta hana ka mu'amala da waccan, haka ji cewa ta ishe ka ka sake ta. Muku ba ma son saki, mun fi son a yi maslaha a zauna lafiya.
Gaskiya ne. Haka.
Da haka muna kira ga mata masu irin wannan ɗabi'a da su ji tsoron Allah. Mazanku sun duba maslahar ku sun raba ku, ko sun duba maslaha ku sun haɗa ku.
Haka.
To ya kamata in sun haɗa ku nan ku haɗa kanku, in sun raba ku nan ma ku haɗa kanku, haɗa kan ƴaƴanku.
Haka.
Ana raba ku ne dan maslahar a zauna lafiya, ana haɗa ku ne dan maslaha a zauna lafiya. Don an raba ku ba a zauna lafiya ba, an haɗa ku ba a zauna lafiya, wanda kisa ai muku so kuke a rabu da ku kenan. Tun dan an haɗa ku ba a zauna lafiya ba, an raba ku ba a zauna lafiya ba, sai dai kuma a rabu da ku. Ka kuma ba haka ne zai zama maslaha gare ku gaba ɗaya ba. So a dinga gode wa Allah a yadda aka samu kai.
Haka, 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 haka. To alhamdulillah, da fatan dai mai wannan tambaya ya ji abin da malam ya ce. Ala gafarta malam, ita ma wannan tana da alaƙa da waccan, cewa a raba iyali gari daban-daban, ba unguwa daban-daban ba. Shin kuma ina da harkokina a can, ina da harkokina a wannan garin, wai wacce zan fi ɗauka in je in wadda zamana ya fi yawa? Shin uwar gidan zan ɗauka ko kuma a'a ita amarya zan ɗauka? Shine yake neman tambaya nan.
To irin wannan ya fi faruwa ne ga waɗanda suke yin aiki irin na gwamnatin tarayya.
Haka.
Ka san shi aiki na gwamnatin tarayya ya dangana ga inda aka yi posting ɗinka.
Haka.
Ta yiwa kana yin aiki a gwamnatin tarayya ko ma'aikata ta gwamnatin tarayya, za a iya tura ka kowace jiha kuma za a iya barin ka a hedikwata. Sai ka ga mutum yau yana Abuja, gobe yana Lagos, yana Fatakwal, yana Rivers, yana Maiduguri, yana Sokoto, yana kaza. To mata a nan gurin damuwarsu guda ɗaya ce, shine karatun 'ya'yansu.
Haka.
Idan ta ce duk inda mijinta ya tafi za ta bi shi, to za a wayi gari kullum ana ma yara canjin makaranta.
Makaranta daban-daban.
Ka gani sun zauna a can garin sun fara karatu, an posting ya zo ya koma wani gari, ta cire yaran ta bi shi, kaga ka ba zai yi ba.
Haka.
To shi yasa sai ka ga wani sai ya zaɓi gari guda, ko garinsu ko wani gari da ya ga ya fi masa kwanciyar hankali, sai ya gina gida, sai ya aje ta ana.
Haka.
In ya aje ta da 'ya'yanta, wata sai ka ga ta samu karatu tana aiki, kuma ta saka 'ya'yanta a makaranta suna karatu. To idan an masa canjin aiki ya tafi wani guri, sai ka ga yana ɗaukan Juma'a, Asabar, Lahadi sai ya dawo.
Haka.
Ya zo ya kwana 3 a wajen matarsa, daga nan Litinin ko Lahadi da yamma sai kuma ya koma garin da yake aiki, ya sake dawowa Juma'a. To wani kuma sai ga ya samu halin da zai ƙara aure. In ya samu halin da zai ƙara aure, to a nan ne ake samun matsala.
Na'am.
Ita uwar gida ta yi nauyi ga 'ya'ya, ga kuma wataƙila ma tana aiki, ita ma ɗauke ta daga inda take aikin ba postin ne ya zo ba, za a samu matsala.
Ga 'ya'ya. Gaske.
Sannan kuma ɗauke ta ta bar 'ya'ya ba mai kula da su, shi ma ko matsala ne.
Haka.
To sannan kai kuma ka je wani gari ka zauna, za ka yi kwana 5 ko kwanaki masu yawa ba iyali, kai ma kana cikin matsala.
Haka.
Sai ka ga ko matan da kansu suke waya, akara makalla wala mijina ina zargin sa, kullum ina ganin sa yana waya da 'yan mata, ko kuma ina zargin cewa da ya koma can garin. To kuma kin hana shi ya aure a can garin, kin kifi bi shi can garin, kuma kin ce ba zai ɗauki amarya ya tafi da ta can garin bai ta da ba ta da nauyi, ko kuma zai aure a can garin ba saboda kwanakin waccan ya fi yawa. To abin da ake zama ake ai maslaha.
Na'am, tsakanin su kenan.
Tsakaninsu.
Na'am.
Sai ka ce to yanzu ni zan ƙara aure.
Na'am.
Kuma ina son zan dinga zuwa kwana 3 a nan, ina yin kwana 5 a can, ina yin kwana 2 a nan. Ke uwar gida, kafin na aure zan baki zaɓi.
Haka.
Idan kina da lokaci da za ki dinga zuwa kina kwana 5 a can, ita amarya da zan aura sai in gaya mata ita ta zauna a nan in dinga zuwa ina mata kwana 2.
Haka.
Ita in sa mata sharaɗi in ta yadda. In kuma ɗayan biyu sai zama cewa ke ki zauna ki rungumi ƙaddara tunda kina da 'ya'ya kuma kina aiki kuma tashin ki zai wahala, ita in tafi da ita can mu dinga yin kwana 4 ko 5, ke kuma duk Juma'a zan taho in kwana Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin in koma can, ke kina da kwana 3, tana da kwana 4. Ko kuma din aje ku a gari ɗaya, a garin da kuke, sai in dinga a dinga yin post abin da canji, wannan ta zo ta yi sati ɗaya tare da ni, wannan ta dawo, wannan ma ta zo ta yi sati ɗaya, ni in daina dawowa kenan. Ko sai ku dinga zuwa, ko wace in mota ce, in jirgi ne, za a dinga ɗauko ki a jirgi, ko in baki kuɗin mota a dinga kaki, ko in turo direba ya ɗauke ki, ki zo ki sati tare da ni, sai ki koma, wannan ma sai ta zo ta yi sati ɗaya.
Haka.
To kaga in aka yi haka suka yarda, kaga sai a yi a rubuce a sa hannu, sun yarda za su dinga yin sati ɗaiɗai.
Shikenan. Haka.
Ko kuma wannan ta yarda ita ta yi mata kwana 4, wannan ya mata kwana 3, ko kuma wannan ta yarda ta zauna a garin da take da 'ya'ya, wannan kuma ta bi shi. Kaga an ware matsala kenan cikin sauƙi.
Maslahar. Haka, haka. Yanzu wannan dai abin da suka yadda suka shawarta shine za warware musu matsala.
Yawwa, sai su zauna su yarjejeniya tsakaninsa da shi da uwar gidan da amaryar.
Alhamdulillah, sai kuma masu sauraro sai mun haɗu a cikin shiri na gaba domin amsa tambayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.